Wannan mutumin sau biyu yana zaluntar ɗansa kusa da ɗakin Ka'aba. Shin ka taɓa jin abin mamaki irin wannan? Uba ya zalunci ɗansa sau biyu kuma kusa da ɗakin Ka'aba? Kamar ya, wato wani babban malami a ƙasar Saudiya, Sheikh Abdulrazak Badr, wannan da kuke kallon hotonsa a gabana, hafizahullah, shi yake ba da wannan labarin. Ya ce ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke aiki a haramin Makka shi ya ba su wannan labarin da ya kalla da idonsa. Wannan ma'aikaci ce lokacin da ya fara aiki a haramin Makka, to sai kalli wani mutum ya zo yana ta kuka kusa da Ka'aba, yana kuka riris, ya marere cewa Ubangiji, yana cewa: "Ya Allah, mutane suna da 'ya'ya, ya Allah, ni ban da ɗa, ya Allah, ka bani ɗa." Yin a ta maimaita wannan kalman: "Ya Allah, mutane suna da 'ya'ya, ya Allah, ni ban da ɗa, ya Allah, ka bani ɗa." To wannan ma'aikaci, saboda farkon aikinsa kenan a haramin Makka, ya ce to sai ya haddace wannan abun. Wannan abun ya zauna masa a zuciyarsa, ya kasa mantawa. Kullum yana tuna irin wannan kukar da wannan mutumin yayi da irin wannan mererece wanda yawa Ubangiji. Yace bai manta da wannan abu ba saboda farkon aikinsa kenan a haramin Makka. Yace to bayan shekaru 20 ko shekaru 18 yana aikinsa harami na Makka, ya ce sai ji ga wani mutum ya zo yana ta kuka, yana kuka riris, yana cewa: "Ya Allah, ɗan nan nawa, ya Allah, ka kashe sa, ya Allah, ka yi masa kaza kaza, ya Allah, ka hallaka sa. Ɗan nan nawa yana cewa ya azabtar da ni, ya Allah, ya min kaza min kaza, ɗan nan nawa ya hana ni jin daɗin rayuwana, ya Allah, ka ɗauki ransa in huta." Yana ta mummunar addu'a ga ɗansa. To wannan ma'aikacin ya ce wannan sautin sai tuno masa da abun da wato ya kalla lokacin da ya fara aikinsa a haramin Makka. Ya ce wannan sautin sai tuno masa da wannan abun da ya fara gani lokacin da ya fara aiki a haramin Makka. Ya ce sai zo kusa da wannan mutumin, ya ce sai kalli kamar fuskan wannan mutumin ne na shekaru 18 ko 20 da suka wuce baya. Ya ce amma bari har ya tambaye sa dai saboda ya tabbatar. Ya ce: "Bawan Allah, ba kai ne shekaru 18 da suka wuce baya ko shekaru 20 da suka wuce baya ka zo nan kake addu'a Allah baka ɗa ba?" Ya ce: "Ƙwarai da gaske, tabbas ni ne na zo nan na roƙi Allah ɗa kuma Allah ya bani ɗa." Ya ce: "To ya yanzu kuma kake addu'a Allah kashe ɗan naka, Allah hallaka sa?" Ya ce: "Ɗan nan nawa ne ya azabtar da ni, yana shaye-shaye, sharri kala-kala ɗan nan nawa yana yi." Ya ce ya addabe ni, ya hana ni daɗin rayuwa, ya yi min kaza, ya yi min kaza. Ya ce gwamma ya mutu in huta. Sai wannan ma'aikacin Allah ya datar da shi, sai ce uban yaron: "Ai ka zalunci ɗan nan naka har sau biyu, har sau biyu kana zaluntar ɗanka a nan kusa da ɗakin Ka'aba." Ya ce: "Kamar ya?" Ya ce: "Karo na farko, shekaru 18 ko 20 da suka wuce baya, ina sanin da ka zo nan kake addu'a, kana ta cewa Allah ya baka ɗa, mutane suna da ƴaƴa, kai baka da ɗa, Allah ya baka ɗa. Ya ce baka ce Allah baka nagari ba, baka ce Allah baka ɗa nagari ba, ɗa kake ta roƙo. Kaga ka zalunci ɗanka, baka kyautata masa a karo na farko ba. Karo na biyu kuma yanzu ya zama ba nagari ɗin ba, ya zama mutumin banza. Maimakon ka zo ka yi addu'a Allah shirye sa ya dawo ta farki na daidai, ya zama mutumin kirki, ka zo nan kuma kana ta masa addu'a wato Allah hallaka sa, Allah kashe sa, baka kyautata wa ɗanka ba. Da haka ka koma kusa da Ka'aba ɗin nan, wannan kukan da kake yi ka je ka ta maimaitawa, ka merere cewa Ubangiji, ka ta addu'a akan Allah shiri ɗanka, ya fi wannan addu'ar da kake yi Allah hallaka sa, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza." Wannan mutumin kawai sai ya ji shawaran wannan ma'aikacin, ya koma yana ta addu'a Allah shiryar masa da ɗan nan nasa, Allah sa ɗan nan nasa ya zama mutumin kirki, yana ta addu'an alheri ga ɗan nasa. To sai sanayya ya shiga tsakaninsa da wannan ma'aikacin, mai yiwuwa ma sun yi mubadala na lambar waya. To na ma'aikacin ya ce bayan wato wani lokaci haka, to sai wannan wato mutumin ya zo da ɗan nasa. Suka zo, ga ɗan ya zama daga kagansa gashi mutumin kirki, ya nitsatse, ya nitsu, ya zama mutumin kirki. Sai uban ya ce wa ma'aikaci: "Allah ya karɓi addu'a na, ɗana ya shiryu." Sai wannan mutum ya ce wa ɗan nasa: "Faɗa wa wannan ma'aikacin labarinka." Sai wannan yaron ya ce wa wannan ma'aikacin: "Wallahi lokacin da mahaifina ya min addu'a, lokacin da ka bashi shawara ya min addu'a Allah shiryar da ni kusa da ɗakin Ka'aba, ya ce wallahi a lokacin Allah ya karɓi addu'arsa, a lokacin Allah maɗaukakin sarki ya shirye ni." Yace da mahaifina ya zo ya ga na shiryu, sai ke bani labarin abin da ya faru kusa da ɗakin Ka'aba, gashi ka bashi shawara ya min addu'a Allah shiryar da ni. Yace sai na tambayi mahaifina a yaushe min addu'a, ya faɗa min ranar da ya min addu'a da lokacin da ya min addu'a. Yace wallahi sai na ga ya dace da lokacin da shirya ya zo mini. Yace a lokacin ina zaune kawai sai na fara nadama abubuwa da na aikata, na fara kuka, na ji ban yi, na yi ba daidai ba a rayuwana. Yace na alwala, na yi sallah, na tuba zuwa ga Ubangiji. Yace tun lokacin Allah maɗaukakin sarki ya shirye ni, na fata Allah tabbatar da ni akan shirya. Yace a lokacin da mahaifina ya Addu'a daidai lokacin Allah ya karɓi addu'arsa, Allah ta'ala ya shiryar da ni. La ilaha illallah. Haka iyaye, ku dinga yi wa 'ya'yanku addu'a na albarka, ku dinga yi wa 'ya'yanku addu'a na alheri. Bawan Allah, kada ka ce ai kai baka yi aure ba, kada ka ce ai baka haifu ba. A'a, tun kan ka yi aure ko kuma tun kan ka haifu zaka fara wa zuriyarka addu'a. Bile ma kuma a ce ka haifu kana da 'ya'ya kuma kana sakaci baka musu addu'a. Annabi Ibrahim tun kan ya haifu ba yake addu'a, yake cewa rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah ka bani 'ya'ya na gari, ya Allah ka bani zuriya na gari. Wallahi ka san wani abu mamaki? Duk annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahim duk zuriyansa ne, 'ya'yansa ne da jikokinsa. Tunda aka samu annabawa kusan 1000 a zuriyan Annabi Ibrahim alaihi salam. Tun kan ya haifu yake addu'a Allah ba su zuriya na gari, kuma haka Allah ta'ala ya ba su zuriya na gari. Duk annabawan da suka zo bayan sa, har Annabi Muhammad zuriyarsa ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Muhammad jikan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Da haka ƴan uwa, mu dinga wa ƴaƴanmu addu'a tun baka yi aure ba za ka fara, bile ma kuma kai aure kana da ƴaƴa. Ƴan uwa, mu ta addu'a na gari. Shin baka san cewa Allah ta'ala ya sifanta bayansa na gari a cikin Alkur'ani da cewa suna yi wa kansu da zuriyansu addu'a na alheri ba? Bayin Allah na gari a cikin Alkur'ani, ibadur Rahman, Allah ya ce suna yi wa kansu addu'a Allah ya sa su zama nagari, Allah sa ƴaƴansu da matansu da zuriyarsu duk su zama nagari. Allah ta'ala ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Idan kana so ka san kana cikin ibadur Rahman, bayin Allah na gari, to tambaye kanka so nawa kake wa ƴaƴanka da zuriyarka addu'a Allah shirye su su zama bayin Allah na gari, su zama salihai. Tun kan kai aure, bile ma kuma a ce kai aure har ma kana da ƴaƴan kuma baka musu addu'a. To wannan alama ne na cewa kai bawan Allah na gari ne idan dai kana wa zuriyarka addu'a. Da haka iyaye a kiyaye kuma yi wa ƴaƴa addu'a na wato sharri, a daina wa ƴaƴa mummunar addu'a, saboda addu'ar iyaye ga ƴaƴansu Allah na karɓa. Don haka ƴaƴanmu ko da sun fusatar da mu ne, mu dinga musu addu'a na alheri, addu'a na shirya. Idan suka shiryu, mu za mu fara jin daɗi. Idan kuma suka samu matsala, to fa mu za mu fara samun matsala. Muna fata Ubangiji Allah shiryar mana da zuriya, Allah ba mu zuriya na gari. Allah Ubangiji madaukakin sarki, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.